Mutane biyu ne suka jawo ma Najeriya nan illa, kuma tarihi ba zai manta da su ba. Ko a yi masu wani abu ko kar a yi masu, ko a faɗi ko kar a faɗi, waɗannan ɓangarori biyu sun cutar da Najeriya, sun cutar da 'yan Najeriya. Ɓangare na farko su ne ma'aikatan tsaro waɗanda aka baiwa alhakin tantance mutanen da za a naɗa mukamai. Ba shi yiwuwa mutum ya ɗauka ƙasurgumi wanda kowa ya san bai da gaskiya, ga zargi daɓa-daɓa tare da shi, amma kuma ana ji ana gani ya wanke mutumin nan sol, ya fito da shi ya ce gashi nan a naɗa shi. Sa'an nan ɓangare na biyu su ne sanatocin Najeriya. Sanatocin Najeriya da yawansu suna cutar da Najeriya, domin wani da aka cewa ya duka ya fita an tantance shi, su kansu sanatocin sun san bai kamata a tantance shi ba. Mutum ne daɓa-daɓa da ƙazanta da rashin gaskiya, kuma sananne ba ɓoyayye ba, amma kuma ka ji wai an tantance shi ya wuce ya zama alƙali, ko an tantance shi ya wuce ya zama minista, ko ya zama shugaban wata ma'aikata. Kuma ma'aikatar tsaro da aka baiwa wannan alhakin ta sani. Bari in baka misali. A baya an samu ministoci da jabun takardu. Misali, ministan kuɗi zamanin Buhari hawan shi na farko, wadda ake ce ma Keun Adewusi, wata wadda ke kurin turanci, aka zo aka same ta da jabun takaddu na bauta ma ƙasa. Ina ma'aikatan tsaronmu suke da suka wanke ta, suka tantance ta, suka ce ta cancanta, ta shigo da jabun takaddu? Yanzu akwai Stella Oduah, tana nan sanata ce, kuma ta yi minista ta jiragen sama a Najeriya. An ka tantance ta, an ka ce tsal take lahiya lau, kuma ta zo da jabun takardu. Yanzu haka ana nan ana bincike, tana kotu akan jabun takardu. To, 'yan majalisar tarayya, musamman sanatoci, sun wanke mai jabun takardu, sun wanke wanda ke da kes a kotu, amma su in ka duba za ka ga wato ai burum ba ta cin burum, domin ana zargin da yawansu haka nan suke, su ma ƙazammai ne. Akwai waɗanda su ma suna fuskantar shari'o'i na rashin gaskiya, kuma suka ci jarabawa ko suka ci zaɓe, aka kai su suka zama sanatoci. Saboda haka ba shi yiwuwa a ce budare yana jin warin jikinsa. Waɗannan mutane biyu, ko a faɗi ko ba a faɗi ba, tarihi zai tuna da ma'aikatan tsaro na Najeriya masu tantance mana ministoci, da kuma suka tantance wasu miyagun mutane da ake zargi suka zama sanatoci da 'yan majalisa. Ana ganin su, kuma tarihi zai tuna da su.